Moto in the building. Ya ne, ya ne. Ya Mubarak Moto, yan uwa matasa, gane yau gare ku da shawara na zo ku zama je a yau na baku da na ga rayuwar gata cike kakaf da shakku, amma kafin nan sai ku dan fashe da zanku ko shakku shakku samu kar ku sanya shakku. Shawara gare ku, wallahi ku ja jikin ku. Shawaran da zana baku dan ku ƙara ƙara ku sallah mu dinga yin ta ko da yaushe aka farko, ya zama muna ibada ko da yaushe aka farko. Abin da Rabi ya hannun sakar ku je ku ɗauko, kar ku yo abin da za sa ku ɓata kanku da tarbiyar gidanku. Shawara gare ku, wallahi ku ja jikin. So ku san irin abokanan da za ku je ku ɗauko, kar ku je ku ɗauko wanda za su halaka ku. Ku daina shaye-shaye don ku za ku kashe kanku. Kar ku yo abin da za sa ku ɓata kanku da tarbiyar gidanku. Maganar Ubangiji kusan ita ka karko, kullu nafsin za'iqatul maut don ku farko. Rayuwar ga tamu yanzu ba ta ma da karko, mutuwa tana shiga a ko ina ta ɗauko kuma ba ta shakku. Shawara gare ku, wallahi ku ja jikin ku. Shawara gare ku na ce ku kama kanku, sannan ku dubi kanku, ku kama ayyukanku, ku kankame jikinku. Waga ba ta yi, wallahi ku kama kanku, ku nemi ayyuka domin ku kare kanku. Kun ga na faɗi a baya, ku san irin abokanan da za ku je ku ɗauko. Rayuwar ga tamu yanzu ba ta ma da ƙarko, ku san irin abokanan da za ku je ku ɗauko. Kar ku je ku ɗauko wanda za su halaka ku, su ku san irin abokanan da za ku je ku ɗauko. Shawara gare ku, wallahi ku ja jikin ku. My fans, ina ga.